Yau idan muka ga wani ya fito ya fi watan Bola Tinubu nagarta, wallahi za mu ce kada a zaɓi Bola Tinubu. Ba mu ne dai masu tallan ba, za mu ce kada a zaɓe shi. Me ya tsinana mana arewa? Har yanzu tsaro ya fi ƙarfin mu arewa. Kullun yaudaran mu yake. Sannan duk mukaman da kaga sun fito a federal gama, an ce an cire wani, za ga bai rabe za a dora a wajen. An cire wani, bai rabe za a dora a wajen. Duk inda mukami yake na samun alheri, na samun kuɗi, zaka ga Bola Tinubu Yaraba ƴan uwansa yake dorawa a kai. Kuma bayan Yarabawan ba su suka bashi ƙuri'a ba, mu muka bashi ƙuri'a fiye da kowa. Amma yau ya zama watan da samun rogo in baka ɓawo. Ya yadda mun gudu tare, amma bai yadda mu tsira tare ba, sai ya ɗebo ƴan uwansa Yaraba su su tsira tare saboda ƙabilanci. Kuma mu ba ƙabilancin muka ba, mu arewa ba mu da ƙabilanci, kuma ba dan mu ba da bai zama shugaban ƙasa ba. Amma duk inda ka ga ganga tana zaƙi, za ta fashe. Don haka Allah baya zalunci, kuma Allah ba zai bar bawan da zai ringa zaluntar mu ba gaira ba dalili, ici amanan mu, Allah ya bashi. Wallahi tallahi akwai hisabi. Tun daga duniya Allah zai nuna masa shi azzalimi ne. Don haka an zalunce mu arewa. Muna son zaman lafiya, noma i wadata. Yanzu ga damuna, baka isa ka tafi gonarka ba. Wannan wace irin asara ce? Ina wakilanmu yan majalisar tarayya? Ina sanatoci? Mai amfanin su? Kalilan ne suke kishin arewa. Mun yadda akwai a cikin majalisar tarayya akwai na kirki, haka a cikin sanatoci akwai kalilan na kirki, amma abin ya yi yawa, gishiri ya ishi kan kaza. Talakan arewa muna cikin masifa, muna cikin wahala, muna cikin tajarimar rashin zaman lafiya, sannan ga ba mu da shugabanni na kirki. Ya kamata mu san wannan. Kuma jagoranci, ai lura da matsalar da al'ummarka take ciki shine jagoranci. Ka damu abin da idame su, ka so abin da suke so, ka ƙi abin da suke ƙi, shine jagoranci. Ya zama kai adali ne, shine jagoranci. Abin da ba mu da shi a arewa kenan, illa ƙalilan. Amma don haka muna ba su shawara, su shugabannin, kafin dare ya musu su canza, saboda ƙofar tuba a buɗe take. Su tubar Allah kuma su zo su yi wa mutane abin da i dace a arewacin Najeriya, abin da ya dace ga al'ummarmu.